Salamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu Gabon. A yau muna tare da babban baƙonmu, yaya ne a wurina, kada ku matsa ko ina. Amma kafin nan, ina so in yi magana akan piracy, ko in ce waɗanda suke ɗaukan content ɗin wasu suke ɗorawa a channel ɗinsu ko kuma a page ɗinsu na Instagram ko kuma na TikTok ko wani abu. Kusan cewa waɗannan mutanen misali da suke da waɗannan content ɗin sun sa kuɗinsu, sun sa wahalansu, sun tara mutane, sun biya, an yi aiki, an gama, an yi editing, an zo an saka, ka ɗauka babu credit, babu komai, sai ka ɗauka sai ka ɗora kamar naka ne. Ba daidai ba ne ba, kamar sata kai, kuma sata dai haramun ne, ba daidai ba ne ba. Sannan kuma kamar 'yan YouTube misali, za ka ɗauki content ɗin wani ka je ka sa a page ɗinka, in aka zo aka tura maka strike za ka ji zafi. Idan ka ji zafin nan sai ka dinga bibiyan mutum da email. Kaga kada ka yi abin da za ka zo ka sa a ɓata maka naka YouTube channel ɗin. Da Allah mu dinga zama content creators da kanmu. Ka yi naka ka saka, ba wanda zai ce maka me yasa. Amma in ka ɗauki na wani sata ka yi, kuma haramun ne. Na gode, da fatan za ku gane. To jama'a, barkanmu da dawowa. Ya Asasi, barka da zuwa.
Barka ki dai DJ.
To, magana ta farko. Da an san ka da kuna da team ɗin mutum huɗu, kuna tafiya tare, Kumurci, Kazaza, Sinana, kuna rayuwar ku tare, sai aka ga gaba ɗaya kun watse. Kowa ya kama hanyar gaban shi. Me faru? Faɗa kuka yi ko kuma kawai kuna tunanin cewa kamar wani ya ɗaukaka ya bar wani, ba za ku iya mu'amala da juna yadda kuke yi tun farko ba?
A producers ɗin na da su ne suka canja da na yanzu. Producers ɗin da ko suna kwaikwayon abin da wani ya yi ne. Wane ya haɗa Basawa mutum huɗu, ni ma barin haɗa da shi, ya samu kasuwa da shi, ya samu abin. A Kumurci, Dumbadis, Kazaza, Sinana shi aka kalla, to ni ma bari in ƙara yin irin wannan ko a kalli nawa. Yanzu su kuma producers ɗin na yanzu suna da ɗan wayewa ta harkar fiye da na da. A kawai Asasi nake buƙata, a kawai Kumurci nake buƙata, a kawai Kazaza nake buƙata. Wannan abin shi ya jawo kowa ya kama gaban sa ya tafi yake neman abincinsa, saboda daman aikin ya fi haɗa mu lokaci guda.
Da ake maganan team, kowa ya san ku, kowa ya san team ɗinku na White House. Ya ƙunshi Adam A. Zango, Tahir I. Tahir, kai da kanka da sauran mutane, inda a cikin ku producing, a'a wannan zai acting, wannan zai kaza, teamwork kuke yi. Har aka ga kun baro Kano kun tattara kun koma Kaduna da Adamu. Sai daga baya kuma sai aka watse. Kun dawo Kano kun bashi shi kaɗai. Sai mutane suna zargi kamar wani abu ya faru. Muna son mu ji gaskiya.
Eh, wani abu ya faru. Da gaske ne wani abu ya faru. Me abin da ya faru, ana control ɗin Adamu ne. Ana ce masa bar kaza, yi kaza a matsayinsa na ƙarami. Bar kaza kuma ya bari, yi kaza kuma yi. An zama uwa ɗaya uba ɗaya, wani director ne, wani producer ne, wani kuma shi yake kula da abubuwa. Wani lokacin akan kira ni daga Kano in zo Kaduna, ce Adamu ya ce zai yi abu kaza. Ka gane, amma ba a so yi. Sai mu yi ƙoƙari yadda za mu yi abin, sai a yi hayaniya da shi, sai ya gane cewa kuskure ne, sai a daidaita. Kuma kin san yana ɗaya daga cikin jaruman da shi ake yin arziki da shi. Amma daga baya wani karatun ya canja. Me yasa na ce ana arziki da shi? Mutum ne da kana gindinsa za a taru a nemi kuɗi, kuma a yi maka fim ɗinka, kuma a kai maka kasuwa, kuma a ɗauko abin da ka samu kuma a baka. Kin ga idan ka raɓe shi za ku yi arziki.
Za ka yi arziki.
Za ku yi arziki tare. To amma abin da ake ragowar 'yan uwansa da wasu mutane suke mantawa, bai wadda Allah ya ba Falalu daban.
Wacce ba Tahir daban, wacce ba Asasa daban. Idan kuka haɗu kuka yi team kuna yin abu, sai Allah ya sa muku albarka a ciki. Daga lokacin da aka ce maka a'a, wannan duk waɗannan da suke tare da kai kawai suna rayuwa ne dan kai, suna cin abinci ne kawai dan kai, duk suna takama da kai, ka gane? To kai kuma daga lokacin da kai da sai Allah ya baka da wayanka. To shi wannan abin shine ya faru, saboda ana gaya masa cewar kamar arzikinmu har gani a hannunsa yake.
Eh, amma kai da kanka ka faɗa yanzu, misali in ka raɓe shi za ka samu arziki.
Eh, ba ga sha abin da na gaya miki ba, a team din ana haɗuwa.
A samu abin da
a haɗu sai a samu abin da za a yi maka fim, shi zai maka acting kyauta, Falalu zai maka directing kyauta, Tahir zai maka producing kyauta, sannan yana da kayan aiki nashi. Za a haɗa a zo a yi maka aikin, kai kuma ka samo kuɗin da za a ci abinci da ɗan abin da za a kashe. Kuma idan an yi, za a kai ma kasuwa, a yi tallata maka, kuma a kai ma kasuwa. Idan an samu kuɗin kuma ba za a cire ma wani abu ba, a baka, shikenan ka samu jari. Ka gani, gobe idan za a yi nawa ne, za a haɗu za a yi nawa ne. Kin ga uwa ɗaya uba ɗaya kenan.
Haka.
To daga lokacin da mutum da yake ganin a'a, ai shi ake amfani da arzikin da Allah ya masa, to idan yan uwansa sun watse sun ba shi dama, ba wani abu ba ne.
Amma ba kuwa tunani kamar watsewar da kuka yi kuka bashi shi kaɗai ya jawo wasu cece kuce ko kuma matsalolin da ya dinga samu?
A'a, ba haka ba ne. Shi ita rayuwa ta duniya da kike gani, cuɗe ni ne in cuɗe ka. Kin gane, Adamu ba zai taɓa samun wasu mutane da suka yi masa son da wayannan mutanen suka yi masa ba. Idan wasu mutane daga baya sun ce suna son sa, ba su san wahalarsa ba, ba su san ya aka yi rayuwarsa ba. Kuma a koda yaushe kar ka yarda da cewar wai abota tana iya ɗorewa har ila yau, tunani tana iya canjawa. Wata rana za ta iya canjawa, wata kuma za ki ga ta ɗore. Ita dai abin da ake da buƙata amana. Na gani akwai abubuwan da da yawa sun faru kuma ba a rabu ba.
Haka.
Yauwa, amma wani abu ita yanzu in kika zo kika tambayi Adamu me yasa aka rabu, bai isa ya faɗa ba. Kika tambayi Tahir me yasa aka rabu, ba zai faɗa ba. Me yasa aka, a'a, kowa ya girma ya san kansa, ba zai iya ɗaukar wani wulaƙancin ba, ya tafi neman abincinsa.
Haka.
Kuma sai Allah kowa ya rufa masa asiri. Kowa yana nema kuma kowa yana samu. Inda wani ya zalunci wani a cikin mu da sai ya gani. Ko yanzu misali idan aka ce an Adamu yana cikin masifa ko yana cikin bala'i, ko kuma Tahir yana cikin bala'i ko yana cikin masifa, ko Tijjani Asase yana cikin masifa ko yana cikin bala'i, ka juya baya ka ga me yayi. Haka Allah ya jarabce shi ne da abin da yake ciki.
Tabbas. Kada ku matsa ko ina. Muna nan dawowa. Barkamu dai da dawowa jama'a. Kada ku matsa ko ina. Kuna cikin aiki na wani series a duniyan nan. Sai kwatsam aka ga ka fita ka koma kana yin naka. Me ya faru a wannan lokaci? Saboda ana zargin cewa ka samu matsala da waɗanda suke da wannan fim ɗin. Kuma hasali kuma kai ne producer cikin series ɗin.
To, A duniya fim ɗina ne. Na farko dai, Sunusi ɗan yaro nawa ne, ƙanina ne, ɗan uwana ne, ina kallon sa kamar ɗana ne. Kuma da shi muka haɗu muka yi creating ɗin fim ɗin a duniya. Mun creating ɗin Zinariya sama da shekara 2. Kina ɗaya daga cikin wacce kika ba mu gudunmawa gurin promoting ɗinta da duk abubuwan da muke muna yi. Kuma alhamdulillahi, har in koma ga Allah ba zan daina proud da a duniya ba.
Alhamdulillah.
Ya taimake ni, ya taimaki kariyata, kuma ya bani damar da na fitar da wani abu da yake cikin zuciyata. A rayuwa akwai mutumin da a halittarsa wani yana da fushi, wani yana da zuciya, wani yana da haƙuri, wani yana da kawaici a rayuwa. Idan na ce ba na son a duniya, na yi kuskure. Amma akwai mutumin da shi ɓacin rai yana iya sawa ya haƙura da ko menene don ya zauna lafiya. To ba don ba na so ba, na haƙura da a duniya ne Kawai dan shi yaron ya fi min fim ɗin.
Haka.
Eh, sanda nake masa ya fi fim ɗin shi yaron.
Masha Allah.
Eh, idan na bar mishi ya ci gaba da yi, ya fi kwanciyar hankali, ka gane, akan a ci gaba da yin fim ɗin ana samun problem, saboda akwai waɗanda suke jikin abun da ba sa son abun, ka gane, ya ci gaba da yin hakan.
Zumuncin, sannan.
Sannan mun yi magana ni da shi akan wani abun, sai kun zauna da wane, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, sai a zauna, sai a tara su, sai a ce me isa aka yi abu kaza?
Me yasa aka ce kaza?
Ka gane, me yasa aka ce kaza? Sai wani ya ce a ƙarya na faɗa, sai wani ya ce ƙarya na faɗa. To kin san shi kuma yana da kawaici, yana da kara, shi kuma ba zai iya yin haka ba, ni kuma zan iya yin haka.
Abin da na fahimta, an shiga tsakaninku ne aka haɗa ku.
Gaskiya. Ai kin san kuma yadda masana'antar fim take. To ni a tunanina, a lissafina, shi ɗin ya fi fim ɗin, saboda na fara samun sa kafin fim ɗin.
Gaskiya ne. Kafin ka samu wannan fim ɗin.
Kuma yana ɗaya daga cikin mutumin da idan kwanciya ne rashin lafiya, idan zan ɗaga kai in kalli bayan iyalina, zan ga wani mutum shi ne a tsaye a kaina.
Masha Allah.
To kin ga idan kika kalli haka, sai ki ga idan har za a zo ka ɓata da wannan, to me abin duniya?
Ba shi da amfani. Me ya abin duniya?
Gaskiya ni a zuciyata da kuɗi da mace just ba su taɓa da na faɗa da wani mutum da nake so ba.
Gaskiya ne. A yanda aka san character ɗinka a da, kana fitowa a ɗan daba, a mugu, characters ɗinka are negative. Sai yanzu, misali zan ɗauko misali da series ɗin Gidan Badamasi, inda character ɗinka sai ta canza daga yanda aka saba ganinka zuwa barkwanci, zuwa kamar abin ɗan fari, irin abin wauta da sauransu.
Wauta.
Ya kai ka canza daga character ɗinka da aka san ka da shi zuwa wannan character? Saboda mutane da dama na tabbata za su ce ta yaya yi haka, because ba a kallon ka a wannan matsayin.
Eh, masana'antar fim jami'a ce, makaranta ce. Lokacin da na shigo ta, ba ma iya hira da mutane ba, ba ma iya zama a cikin mutane ba, ba ma iya mu'amala da mutane ba. Amma shiga ta, na koyi mu'amala da mutane, na koyi haƙuri, na koyi zama da mutane lafiya. Kuma ta gyara ni dai, ta gyara ni sosai. Kaji ana cewa wai mutum ya lalace a masana'antar fim, ni gyara ni ta yi. Sannan babu wani mutum da zan ce a rayuwa akan harkar comedy film ko irin wannan shashancin ko barkwancin ko wani abu wanda zan gode face Director Falalu. Yana ɗaya daga cikin mutumin da shi yake cewa za ka iya kaza, kuma in yi, kuma in gani, kuma idan ya ce ya yi, sai in ji mutane kuma sun ce eh, hakan ya yi.
Kai kaza. Haka.
Wani abin ba na yadda da yayin sai mutane sun ce yayi din.
Yayi ɗin.
Saboda shi yawwa, shi yana iya koya wa mutum yadda kake, yadda za ka yi, ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi.
Saboda dama don su ake yi. Na gane.
To gaskiya na mika tasirin wannan abun har gane da ɓangarensa, saboda ya fi mu'amala da ni a irin wannan wautar da waye da waye da waye.
Na gane.
Yawwa.
Yanzu ka fara series ɗinka. Ina kake kallon series ɗinka nan da 'yan shekaru kaɗan, kamar shekara 5?
To, na shiga kasuwar harkar series ne akan ba wai don gidan talabijin ba, ba kuma don YouTube ba. Ni na fara harkar series film, sha'awa da in shigo akan wata kasuwa da ake da ita wanda mutane ba su san arzikin da yake a cikinta ba. Saboda ni na yi yawon sinima, kuma ina da kyakkyawa alaƙa da masu downloading film haka. To a lokacin da muka shiga da ni da Falalu Ɗorayi, muka fara research akan ya za a yi kasuwancin fim, local marketing, kuma yadda za a samu. To a binciken da muka yi, at least akalla a ƙasar mun samu 'yan downloaders na Kano State, an samu sama da mutum 15,000. A lokacin da aka samu mutum sama da 15,000, mun yi lissafin cewar a kowane mutum ɗaya idan zai karɓi fim ɗinka ya baka 1000, kana da miliyan 15 iya Kano State kawai, banda Katsina, banda Jigawa, banda waye, banda waye, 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 waye. To wannan abun Falalu ya sa kuɗinsa sosai, ya yi team, muka fara bi local government by local government. To a wannan lokacin wasu daga cikin producers ɗin sai suka fara rigima cewar Afakallahu ne.
Ya turo mu don mu lalata abu. Mu kuma a lokacin ga arzikin muna kallo, kuma a lokacin Falalu abin da ya yi amfani da Afakallah ɗaya ne, saboda a lokacin Afakallah ya fitar da wasu liaison office 44 local government. To shi kuma sai Falalu ya so mu amfani da wannan liaison office ɗin, mu yi amfani da wannan local government ɗin. Ƙarshe ina jin aka tara mana liaison office ɗin Falalu, kowane mutum ɗaya sai da ya ba shi transport 5000 aka babba su. To wannan abin suke kalla a matsayin an yi amfani da wannan abin.
Kamar an yi amfani da shi.
To mu kuma a lokacin bibiyar local government by local government ɗin muke yi, don yadda za a yi kowace local government mutum nawa ne za su iya karɓar kayan mu, za mu iya ba su.
Na gane.
Mun fara wannan abin, sai wacce rigima ta taso akan Afakallah. Ƙarshe ma sai wasu wai Film Image ne, wata ƙungiya kawai sai ta ce duk ma mutumin da ya ƙara mu'amala da mu za su daina ba shi kaya ko za su daina abu kaza. To daga lokacin abin ya ruguje, banda kuɗi da aka kashe. To daga lokacin muka fara tunanin to bari mu yi series ɗinmu, ha gane, mu kuma mu fara bibiya ta wannan layin, kamar yadda za mu tallata kayanmu da kanmu local government by local government ɗin da yan downloading. To daga lokacin aka fara tunanin ma YouTube, ka gane, mu saka a cikin YouTube, kuma muka saka, Allah ya mana luɗufi har aka fara biyo mu ma ana karɓa.
To jama'a, kada ku matsa ko ina, za mu je mu dawo. Jama'a, barkanmu da dawowa. Ka yi magana akan YouTube. Yanzu misali ka yi fim da lokacin da ake yin cassette, aka zo aka yi CD, aka yi DVD, ana kai kasuwa ana siyarwa. Yanzu kuma ya koma kan manhajan YouTube. Ya kake gani, ina ne aka fi samun alfanu, riba, da lokacin da ake siyarwa wa marketers da yanzu da kuke sakawa a manhajar YouTube?
Wato kowane yana da bambanci. A baya da ake yi tape babu piracy. Wanda suka samu kuɗi sun samu kuɗaɗensu a dunkule, so mutane ba su da wayewar piracy sosai. Piracy yadda muka dinga samun matsala shine na sinima. A nan aka dinga sata, a tafi aje a nuna wata sinima, kana zuwa zaka ji an ce ai an kawo wannan fim ɗin amma mun gama kalla, kai da kayan ka hankalin ka ya tashi. Ka gane? To sannan da wata era ɗin ta canja sai ta zo ta CD. To daga lokacin da aka shiga nan ne piracy, ka gane, ya ƙara fara zuwa, ya ƙara ƙarfi.
Ya ƙara ƙarfi.
Shi ma a lokacin za ga idan mutum ya sai da kayansa, ya sai da kwafi 100,000, ya zama sarki, shi ne sarki. To yanzu duniya ce ta zama global, komai ya canja. Babban matsalar a cikin masana'antar Kannywood ne, dan in aka ce za ka yi program ɗinka ka ɗora a kan YouTube, kuma content ɗinka ya zama mai kyau kamar yadda yanzu mutane suke yin content mai kyau, ka gane, su kashe masa kuɗi. To idan Allah ya raba ka da wa'annan mutanen su YouTube, wa'annan wanda suke cikin wannan, suke cikin abin, ai a cikin masana'antar suke kuma an san su, saboda suna da wani irin haɗin kai ne da ba za ka iya gane su ba.
Za su ɗauka. Gane kowa.
Saboda idan Allah da za a ce hukuma za ta iya shigowa ta baka dama, ka gane, a ce da doka, ka gane, ka samu mutum ɗaya ko mutum biyu kuka hau kotu da shi, to duk da wayannan abubuwan za ki samu sauƙi sosai. Kowa zai guji kayanka kuma ya ƙi taɓa maka kayanka. To idan ka ɗora kayanka a sama, za ka yi mamakin yadda abu za ka samu alheri a ciki ko wani abu.
Za ka samu.
Amma su suna hana ruwa gudu, saboda za ka samu mutum ɗaya yaro ne a gidansu yake ci ya sha da 'yan kwamfutarsa a gida, ko waje ba fitowa yake yi ba, amma akwai account na YouTube sama da guda 15 a hannunsa yana kula kullum.
Shikenan. A kan
A Hadiza Gabon ta je yin lalle, ta ɗan ɗora a YouTube, zai ce ga Hadiza Gabon ta yi abin kunya, sai ya rubuta sai ya saka a ciki, sai yawwa, sai a ce mutane su je su bi su kalla.
kuma dole a je a
Haka ɗan fim ɗin kamar wani sunkutun guda zai ɗauka zai ɗora, ka gane, kuma haka za a bi. Kuma idan ya tafi kawai wai rainon ta ike yi, In an raini tashar ta samu subscribers kamar mutum 3,000, 4,000, sai je ya siyar da ita 100,000 da kaza ko 80,000 da kaza. Ka gane, ya raine ta da kayan mutane. Kuma ni farko farko lokacin ina farko farkon harkar YouTube, da na dan matsa sai aka yi mun wani gwari gwari, aka ce mun yaran nan suna nan fa, da wane da wane, wane ma account kaza ne hannunsa, wane ma kaza. Akwai wanda ya zo zai ce, "Babban yaya, da Allah ka rabu da shi, wannan yaran ka bari za mu kawo maka shi." A shi abokinsa ne ma, duk suna tare ne kawai, raina maka wai za su yi, duk sun san kowa a junansu. Su yan YouTube din sun san kowa a junansu. Wayanda ba su sani ba yau kamar Aminu Saira yana riƙe da YouTube din shi, a gane, Lawan Ahmed yana da tashi, Tijjani Asase yana tashi, Hadiza Gabon tana. To ke baki san kowa ba saboda naki kawai kika sa a gaba. Amma su wallahi sun san kowa, sun san kansu. Kuma da za su daina ɗaukar kayan mutane, da za ki gane bambancin ma ba ƙarami ba. In dai kana da content mai kyau, to me ya rage maka? Kana zaune za ka dinga buga kuɗi kawai kana harkokin ka.
An ce yawancin matan da suke shigowa harkar fim ko kuke karɓan su. Ba ka tunanin cewa za ku iya ɗauko gurɓatattu ku kawo su masana'anta?
To, na yadda ina cikin shugabanci na yadda 'yan fim suke shigowa. To, alhamdulillahi, harkar karɓar 'yan fim ko shiga sababbin 'yan fim ta canja daga yadda take a da. Ko da wanda ya yi a baya, misali a ce gwamnatin jihar Kano ta yi ƙoƙari lokacin da ta tantance mutane a ofis ɗinta da ke CTV, ko da ba don Allah aka yi ba, ko da an yi amfani da wata dama don yin wani abu, to ta yi tasiri sosai gurin daƙile irin abubuwan da suke faruwa, ka gane, a cikin masana'antar fim. Tunda tsarin da aka ɗauka yanzu a ƙarƙashin shi shugabancin Alhassan Kwalle, idan kika zo za ki shiga harkar fim, in kika zo abin da ake fara son a yi magana da iyayenki. Sannan idan an yi magana da iyayenki baki da baki, to sannan shi baban sai ya rubuta takarda, ni wane na amince wance 'yata ta yi harkar fim kaza kaza kaza, ya sa hannu, ya sa lambar wayarsa, ya sa hotonsa, wannan hoton guda biyu ya sa, sannan ya ɗau voter card ɗinsa ko ID card ɗinsa ko driver license ɗinsa, ya yi photostat, ka gane, za a haɗa sannan a makale, sannan a haɗa, sannan a bawa yarinyar form ta cike da komai da komai, sannan a buɗe file. Idan an samu wani abu ko case ɗinta ko wani bala'i ko wani abu yayi, za a ɗauko case ɗin a kaɗe a saka a cikin file. A yanzu dai a cikin wannan tsarin ake, amma ban ce miki in ta kan katanga suka shigo ba. Amma duk wanda misali akwai wayanda suke iya turowa, ka gane, suna iya turowa mace za su saka ta a fim, su ce a'a, sai kin zo ƙungiya kin yi rijista. A cikin daraktocin suna turowa. Akwai wayanda su kuma babu ruwan su ma da ƙungiyar, ka gane, su suna yankewa kansu hukunci. Wani ma ba zai yi amfani da ke a cikin harkar fim ba sai ya tambaye ki cewar kina da rijista, eh, kina da ta sanso, eh, kina da ta ƙungiya, eh, to sannan zai saka ki. Wani kuma shi da kansa zai ce ga wancan nan ina son ta yi registration a gurin ku, idan ta kawo min certificate ɗinku ni kuma zan saka ta. To kin ga an samu gyara, ba kamar yadda yake da ba.
an samu ci gaba Kada kuma tsako ina. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Za mu ci gaba. To, muna son mu sani menene alakarka da Ado Gidan Dabino?
Babana ne. Shi ba na ɗaukarsa a matsayin mai gida, ya fi ƙarfin mai gida. Shi ubana ne. Dalili, tun ban fi shekara 10 ba, ya zo ya buɗe ofis a unguwarmu, ni nake mai shara, ni nake ibo masa ruwa haka. Kuma har na girma bai daina aikina ba. Na fara sana'a a gurinsa na irin da haɗa littattafai da waye da waye. Kin ga anan na fara samun ma Ɗan abin da zan yi. Ƙarshe suka zo suka fara fim. Idan muka zo muna kallon su suna yin fim ɗin ko ana aiken mu a gurin, daɗi muke ji. Har kuma muka zo muka tsunduma a ciki. Ba na mantawa auren da na yi na Amina, komai ma matarsa ce ta mun. A gidansa abinci, lefena da komai da shi uba ne. Ba ma na kallon sa a matsayin mai gida, mai gida, uba nake kallon sa.
Waye ya fara ɗora maka kyamara, sannan kuma waye mai gidanka a Kannywood industry?
Mai gidana a Kannywood wanda ya fara ɗora min kyamara ɗan Azumin Baba ne. Amma yanzu mai gidana a Kannywood Rarara ne mai gidana.
Ta yaya ya zama mai gidanka?
Inda abincinka yake, ai can uban gidanka yake.
Haka ne. To, ka yi maganan mata. Kwanan nan, ina ga 'yan kwanakin nan sai muka ji ka yi wuf da wata.
Eh, wallahi kin san shi aure abin Allah ne. Nufin Allah ne. Wallahi Allah ya haɗa ni da Khadija mai sunanki, kuma aka yi magana da yake dai kin ga an girma yanzu, ba yarinta ba ne.
Masha Allah.
Magana ce ta duka ɗauka kawai. Ina so, ina so, an baka an bani, kuma aka shiga daga ciki. Yanzu mata na biyu.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Yanzu misali zaka ga mutum ya shiga harkar fim ko harkar waƙa, industry in general. Zaka ga daga zero to hero. Amma idan ya zama sai ka ga ya canza hali, ya canza yanayin mu'amalar shi da mutane. Ina so in sani menene yake kawo irin wa'annan canjin ra'ayi ko canjin halayya.
To, akwai mutanen da suke iya canjawa. Kin san shi arziki gadansa ake, ana gadansa. Ita kuma dukiya ana samunta. Duk mutumin da ya gaji arziki, to duk abin da ya samu, in dai ya zama ko ya samu, sai kin gani misali a gurinsa. Akwai mutanen da da yawa ba sai na kama miki suna ba. A masana'antar fim sun shiga masana'antar fim a lokaci guda Allah ya musu arziki. Lokaci guda Allah ya musu arziki. Kuma ba su fasa waiwayar baya ba, waɗanda suka rayu da su lokacin da ba su da arziki. Suna taimakan su, suna yi musu hidima, suna kyautata musu. Kuma ba su canja abokanai da suke tare ba. Amma shi kuma wanda aka fara yin arziki a kansa a gidansu, shine irin waɗannan siffar take faruwa a kansa. A cikin masana'antar fim ba sai na kaya ma miki suna ba, ki je ki kalla duk mutumin da in ya sa a kansa aka fara arziki, kina zuwa gidansa ma za ki ga baban ya zama shine ɗan, ɗan ya koma shine baban. Ka gane, za ki gani ko mace ce za ki ga uwar, kaga a jira wance ta zo, ka gane, a jira dole ita wancan yar ta koma ita ce yar ta koma uwar, uwar ta koma abu.
Ita ce.
Amma wanda ya taso ga arziki a gidansu, ba wai dukiya ba, arziki na rayuwa na ɗan adam. Yau ko gifta kai babanka zai kalle ka ya ce ina zaka? A babanka zaka get out, zaka kaɗa kai koma.
Kuma ka saurara.
Kana da control kuma kana da abu. Ba wai misali akwai mutanen da a masana'antar fim ko kiransu kai ka ce wani kai mun kaza ko to bari zan gaya ka da wani, sai ga yana ƙoƙarin yadda zai baka haƙuri. Ka gani, saboda shi wannan wanan yana da daraja, ka gane, a gurinsa yana kallon haka.
Haka.
To akwai su arzikin farkon samun arziki yana iya canja mu. Muna da yawa wanda idan kika cika tambaya ta sai in ta tonawa, in ta faɗa, saboda akwai waɗanda kamar abin kunya ne ma da ake a masana'antar fim. Za ki ana ta zagin masana'anta, ana faɗan wa'anda to majority waɗanda suke yin wannan abubuwan da ake, za ki ga ana ta faɗan irin waɗannan zagi a kan shi ko suna waye, ba sa jin kunyar surukansu, sannan ba sa jin kunyar iyayensu, sannan su ne iyayen iyayensu a cikin gidansu.
Aibinta. Zagi a kan shi. Haka.
Duk mutumin da yake jin kunyar surukansa, inda ya aure, in surukansa ta shawo kwana ya sha zai durƙusa ya gaishe ta, abokin babansa in ya ganci zai buya.
To ba za ma ki taɓa samun sa irin wannan wayannan abubuwan ba.
Na gane.
To gaskiya ni a tunanina, majority idan mutum ya samu arziki da a kansa aka fara a rayuwa, to za ki ga an samu wannan arrogance din, gane, a gurinsa, ko ya dinga kallon kowa bai kai ba, ko kowa bai isa ba, ko kowa ba kowa ba ne kawai saboda akan lokaci yake, akan tauraro yake.
Na gane. Na gane. To jama'a, da fatan dai kuna nan kuna jin daɗin tattaunawan da muke yi da Ya Asasi. Ya Asasi, menene za ka faɗa wa 'yan kallo? 'Yan kallon mu.
To, gaskiya ni idan an tambaye ni me zan gaya wa 'yan kallo, nakan rasa me zan ce. Me abin da yasa shi ɗan kallo shine ni, shine taƙamata, shine rayuwata. A masana'antar fim muna da yawa, masana'anta ce da take tare da mutane da yawa. Shi ɗan kallo shine duk wani jarumi, shi takamarsa kenan ɗan kallo. Baka da wani inda bin sa ake a ce a gida gida a ringa nagode nagode nagode, ɗan kallo ne. Yau duk takaman Hadiza Gabon ɗan kallo ne, takaman Nafisa Abdullahi ɗan kallo ne, takaman Ali Nuhu ɗan kallo ne. Shi kamar wai godfather ne. Kuma akwai abin da ni abin da nake kallawa 'yan kallo, mu ne ba mu da haƙuri da su. Ka gane, su suna da haƙuri da mu, amma mu ba mu da haƙuri da su. Idan kana jarumi, cikakken jarumi, idan har mutumin Sokoto zai zo gurinka, mutumin Maiduguri zai zo gurinka, mutumin Nijar zai zo gurinka, in dai baka koyi haƙuri ba, to har abada ba za ka taɓa koyan haƙuri ba.
Ƙwarai kuwa.
Yau wato wayannan mutanen za su iya koya maka darasi a gurin ƙauna, saboda in suna ƙaunanka tsakani da Allah suke ƙaunanka, in ba sa son ka ba sa son ka kawai, eh, ba sa ɓoyewa.
Na gane. To jama'a, mun gode sosai.
Eh.
A yanzu mun zo ƙarshe inda kowa yake jira. Mutum biyu zai zaɓi mutum ɗaya a ciki. Sannan kuma za mu ji me zai biyo baya. Mutum biyu. Ya Asasi. Falalu A. Ɗorayi. Ado Ahmad Gidan Dabino.
Eh, kowanne gaskiya matsayinsa daban.
Eh, amma dai duk da haka mun san matsayinsu daban.
Eh, eh, eh.
Amma za mu so ka ɗauki mutum ɗaya a ciki.
Ai wancan babana ne, wannan abokina ne.
Eh, eh, a duk da haka za ka zaɓi mutum ɗaya.
A zaɓi mutum ɗaya, a uba zan ɗauka mana.
To, faɗa mana abu uku da ka sani akan Ado Ahmad Gidan Dabino.
Eh, eh. Yana ɗaya daga cikin madubina. Na farko, baya shiga abin da babu shi a ciki. Baya shiga kwata-kwata duk abin da babu ruwansa baya shiga. Sannan na biyu, yana da principle ake cewa, saboda haka wasu suna kallonsa kamar yana da girman kai haka. Shi yasa saboda irin ba kowane irin abu ne yake yi masa ko yake shiga cikinsa ba. Na uku kuma, complete amana. Eh, ba abin da za ka iya bashi ya ci ma ko ya taɓa ma. Idan wannan kofin ka ajiye nan da shekara ɗaya ka dawo za ka samu abinka yadda yake.
Sai ka same shi. To masha Allah, mun gode sosai Ya Asasi.
To wannan shi ni ma na gode.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Ya Asasi. Kada ku manta ku biyo mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Hadiza Gabon Official. Ku danna mana ƙararrawa, ku yi like, ku yi comment, ku yi sharing. Sannan kuma idan akwai wanda kuke buƙata, ku rubuta mana sunan shi a baya. Sai mun haɗu. Yaya, ka san idan aka zo za a tafi, muna so a sa mana hannu ko suna a tabbatar dai mun biyo ta nan.
Hajjaju. To,
Duk da dai wurin ya.
bismillahi. Aikin manya. Ta ina zan fara ne? Ga wani ɗan guri ya ɗan faɗi.
Eh, eh,
Ko? Ya yi ko?
yayi.
To, ni ma haka.
Mun gode sosai. Sai saura selfie.
Salfi?
Eh, saboda abinka da gajeren mutum dai ta.
To, mu salfa. Allah ya kare.
Mun gode sosai yaya.
To, na gode, thank you.
Mun gode.
Ni ma na gode.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Ya Asasi. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku yi comment, ku rubuta mana wani da kuke so.
Sunan YouTube channel ɗinmu Hadiza Gabon Official. Banda satan content, don Allah. Sai mun dawo. Ku ƙara samun.